Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 5. Daga bayana wani ya ce, "Ki bashi amsar tambayar shi mana sai mu baki taki." Murmushi ne sannan na ɗaga kaina sama na kalle shi tare da cewa, duk tayan abin hawa sunanta taya, amma kaga tayar da ta fita jirgi girma, amma abin da jirgi zai iya ɗauka dab ba ta iya ɗauka. Jirgi ya ɗauke ka ya kuma ɗauka yanka. Kamar dai kaga ga jibgeggen mace a gefenka, amma a zahirance gwaramci tunda har ka samu damar fitowa. Saboda haka karanta ba matsala bace, abin da wata mota ta kasa sai ka ga mashin yayi. Tabbas muna da masaukinki, ɗaki ɗaya 5,000 ne a wata, haka kowa yake biya. Sai kuma zaki bayar da kyautar dare ɗaya ga mai gidan. Wannan shine tsarin wannan gida. Me kika ce? Wannan ba damuwa bace, amma ni ma ina da nawa tsarin, na ba su amsa. Muna sauraron ki, suka bani amsa. Gyara tsayuwa ne sannan na ci gaba da cewa, ina da ranakun aiki, ina da na hutu. Yau da gobe da jibi daga nan har zuwa ƙarshen satin nan, babu magana kwanciya da kowane namiji. Amma zan yarda daga nan zuwa sati na gaba. Na yi masa haka ne don ni kwana 3 kaɗai zan yi na ƙara gaba. Abu ɗaya zuwa biyu kaɗai na zo koya a gidan karuwai. Kuma a raina ba zan biya kuɗin hayar ba, haka na yanki. Na saman benen ya ce min, me yasa kike da wannan tsarin haka ne amma ta? Wata irin faɗuwar gaba na ji tare da kallon shi da sauri, domin ya kira da irin sunan da duk yake kira na da shi. Janye zancen duka ne a raina, sannan na ce idan har ruwa ya ƙare a cikin tanki, ko ka tara abin ɗiban ruwa baka samun komai, haka nan zaka gaji da jira ka ɗauki. Amma idan aka bari ya taru, kana tarawa zai cika maka duk abin da kake buƙata. To ni ma haka take daga gare ni, ƙarfi na ya ƙare dan na kwana ina aiki, saboda haka abin da na huta na kwanakin da na ɗiba. Murmushi ya tare da cewa gaskiya ku ba ta ɗaki, tabbas muna da masaukin ki a gidan nan. Sakaran banza na faɗa a cikin raina. Na ce hoti ho da kai baka san tsiyar nasara sai za shi gida ba. Duk shelar da ni na ce bariki tafi ni tabbas, ka gagara ganewa. Da ganin wannan shaka tafi ne. Fuska ta ɗauke da mugunta na ce mishi, idan an bani ɗakin kai ka biya kuɗin, sannan kuma ka bani rancen 100,000. Tukwicin ɗaki zaka kwana biyu kana morewa da ni nima daga cikin irin baiwar da Allah ya bani. 100,000 ka kuma da kuɗin ɗaki duk zan baka su idan na fara kasuwa. Ba damuwa, a bata ɗakin sama mai namba 59, ya faɗa cikin zakuwa. Hawa sama ne aka nuna min ɗakin, mukulli aka bani na buɗe na shiga. Ina shiga na kulle ɗakin ta ciki. Dudduba ɗakin ne bayan na shiga, falo ne sai ɗakin bacci, madafa abinci da bayi. Ɗakin bacci katifa ce irin ta 'yan makarantar bodin. Falo tiles ne babu kujeru sai kafet. Karewa ɗakin kallo ne sannan na kuma jikin tagar ɗakin, na fara kallon yadda karuwai suke rayuwarsu. Ina tsaye na fara tunanin fuskar da ta ce min amma ta. Ina ƙoƙarin tuno shi kwakwalwata ta fara jakancin da ta saba. A bayyane nace ki saurara, kar ki min haka dan Allah. Rayuwa mai haɗari na kawo kaina, ki tausasa ki sanar min ko waye wancan. Kwana biyu kaɗai zan yi da gidan nan, amma ina so ki sanar da ni ko waye shi din. Bugawa zuciyata ta tare da cewa abokin Dukku ne wallahi. Shine raka abokin babanki aka kai ki wurin Dukku. Kamar kasuwa haka zuciyata da kwakwalwata suka fara gaddama. Hayaniya ke tashi daga cikin kwakwalwata da zuciyata, yayin da kwakwalwata ke cewa ba shi ba ne, zuciyata tana cewa tabbas wallahi shi ne. Kyarma jikina ya fara yi, gaba ɗaya ɗakin na ji ya fara juya mu. Kamar jijjiga na ji ana yi, don haka da sauri na dafa bango na zauna a ƙasa tare da fara karanto duk addu'ar da ta zo bakina. Bayan na samu nutsuwa ne na dafa saitin zuciyata da kwakwalwata, sannan na ce, idan na yi muku wani laifi don Allah ku gafarce ni, amma ku daina dakushewa, ku bani ne komai cikin hikima kamar yadda na tsara zan yi. Ku yi haƙuri ku daure ku bani gudunmawa. Kwana na biyu a gidan karuwai ina koyan abin da ya kai ni. Safe rana dare wannan ɗan iskan ne ke kawo min abinci. A yanda ne niyya yau ne zan tafi, amma na fasa tafiya sai na ga mai gidan bene, wato mai wannan gidan na karuwai. Da daddare misalin 9:30 na dare, na sauko ƙasa na samu wuri daga gefe na zauna, amma ban ga kowa magana ba, haka kuma babu wanda na kalla, amma hankali na gaba ɗaya na wurin su. Murmushi ne a lokacin da na ji wata kwartuwa na ciniki. Kalla ni sama da ƙasa ga zubi na, ai ka san na fi ƙarfin ka kwanta da ni ka ce 1,000 zaka bani. Yo wace kala gare ki? Ni da ke da bakin masai duk ba bambanci a wurina, tunda kowa ma zuwa yake ya hau ya kama gaban shi. Ina ma laifin da zan ba da 1,000? Idan haka ya miki in bayar, idan baki yadda ba na je wurin umma. Maimakon daga ta ji haushi sai kawai ta yi dariya tare da cewa shege kenan. To kawo 1,000 ɗin. Dan sosa kansa ya sannan ya ce, kai na ma manta dubun zan siya ma iyali na biredi wallahi, kuma mashin ɗina babu mai, amma bari dai in ba da 500. Ba ta yi zuciya ba ta ce kawo 500 ɗin, ba ta yi suka shige cikin ɗakin. Tsaki ne tare da ganin laifin matan aure. Kuna gida kwance, mazajen ku suna nan gurin sakarkarin matan da ba su kai ku komai ba. Kuna can kuna girman kai da kunyar banza da sakarci. A je a yayo cuta a cusa muku babu gaira babu dalili. Me Allah ya rage ku da shi? Me karuwa take da shi wanda Allah bai baki ba? Naki ma yafi nasa daraja. Tunda ke ta hanyar bauta Allah zaki miƙa shi kuma Allah ya baki lada. Amma matar Malam Bahaushe tana jin kanta yi mata girma. Ji take idan ta nuna mijinta tana buƙatar shi kamar zai rena ta. Wata mamacin idan ba shi ne mai ta ba sai dai ai ta zama haka. To ya neme ki jiya, ya neme ki shekaran jiya, kullum har ƴar basirar da ke gare shi ta ƙare. Ko kuma sai ya zo kwanciya da ke ki tashi hankalin shi, ki taso fitinar da kila an yi sati ko wata da yinta. Saboda ke kawai za a kwanta da ke. Kin ɓata mishi rai ya ji gaba ɗaya abin ya fita daga kanshi, ko kuma ya yi shi ba cikin nutsuwa ba. Da kanki ke jefa kanki cikin halakar da babu mai fitar da ke sai Allah. Daga haka sai shaiɗan ya fara doka masa gangansa, ya baki ya je nemi ta banza, dan babu zuciya wacce shaiɗan baya wasa da ita. Idan kika haɗu da muguwan mace sai ta raba ki da mijinki fafir ki kasa gane kanshi.
Daga nan sai ki fara tattara kayaki a dole kin yi yaji. Idan an tambaye ki abin da ya haɗa ku, ki fara cewa baya dawowa gida da wuri. Idan kin kawo abinci baya ci, idan kin yi kwalliya baya yabawa. Bayan duk ke ce babbar da kika jawo kanki wannan damuwar. Mu dai je zuwa, za mu gano masu laifin tsakanin matan da mazan, su waye masu matsala. Ina zaune a wurin har 12:30 na dare bai fito ba. To me ake yi haka har yanzu wanda ba a gama shi ba? Duk gorin da ya mata na haɗa mata kadararta da bakin masai, ba ta yi zuciya ba. Lalle bariki bariki ce, mutanen cikin ta su ma sun barikantu. Ko dai ta ji haushin abin, bata wani nuna mishi damuwa ba. Ina nan zaune a wurin har mutumin da nake tunanin yana tare da Dukku ya shigo. Da fito ya shigo babu sallama, sai gyaran wando yake kamar wani sabon shiga kwartanci. Kallo na yi tare da cewa, har yanzu baki bacci ba? Ni ma irin yadda na ga karuwai suna yi idan za su yi magana na yi. Dan kashe idanuwa na ne cikin sigar bariki, sannan na ce ban yi ba. To me yake jira ne? Kuɗin da zaka bani, ina so gobe zan shiga kasuwa zan yi siyayya. Ka san jibi nake son komawa bakin aiki na. Murmushi yayi saboda ya san shine farkon layi idan na fara iskanci. Kina da account ne? Ya tambaye ni. Ban da shi. To da safe zan baki idan na je wurin mai gidana. Allah ya kai mu, na ce, tare da miƙewa na fara tafiya cikin kwartanci. Sakaran banza ya bi ni da kallo. Zaka ci ubanka idan na gano ku. Jibi kamar yanzu kana nan zaka yi baccin bakin ciki, dan zan bace muku bat kamar jirgi a cikin girgizan sararin samaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kadai abin da duk yake ta maimaitawa a cikin wannan tsalilan daren. Juyi yake yi sosai a saman gado, sai ka ce macen da ciwon ciki ya taso gaba. Jefa kanshi a saman lallausan bargon da ke kusa da kanshi, ya goge hawayen da ke bi masa idanuwa. Allah na tuba, ya faɗa a bayyane tare da gyara kwanciyar shi. Girgiza kanshi yayi yayin da zuciyar shi da kwakwalwar shi suka hasko mishi abin da ya wa Sultana. A hankali ya limshe idanuwan shi na tsawon lokaci, sannan ya faɗa a bayyane, baiwar Allah, baki dace mahaifi ba. Sai kuma Allah ya jefo ki rayuwar duka a yayin da nake neman ki. Kika zo a daidai lokacin da na ɗauki huɗubar shedan. Allah ya baki haƙuri, kin ji? Ya ƙarasa magana tare da buɗe idanuwan shi da suka jajir saboda kuka. Ko ina kike? Me kike yi yanzu? Wani irin bakin ciki ke idan kika tuna ni? Ki zama mai yafiya a rayuwarki. Manta da duka, ki fuskanci rayuwa. Ina nan, ke kuma ina kike? Ina gidan karuwai, ina shiga ɗakina na mayar da ƙofa na rufe. Ya zama lalle na gano waye mamallakin wannan gidan. Sannan idan har na karɓi 100,000 a hannun wancan garan, me ya kamata ne da ita ne? Amsar kuɗin su ne wahala Sultana, amso su tukunna. Idan suka zo hannu ba za a rasa abin da za a yi ba. Wannan shine shawarar da zuciyata ta faɗa min. A jiya zuciya na soke tare da haihuwa saman ƴar ƙaramar katifan na kwanta bacci. Da safe ina tashi sallah asuba na yi. Na daɗe zaune a saman abin sallah ina addu'o'i na neman tsari da ɗaukaka da farin jini da kuma kwarjini a harkar bariki. Sai 7 na safe na tashi daga saman abin sallar. Toilet na shiga na yi wanka. Ina fitowa na shirya a gaggauce domin akwai inda nake so na je. Ina gama shiri na na fito sanye cikin hijabi na, sai niqab da na dabka kawo fuskata. Ina rufe ɗaki na mai kirana da irin sunan da duk yake kirana ya zo. A ƙofar ɗaki muka gaisa, daga gaisuwa ban sake masa magana ba, na cigaba da rufe ɗaki na. Amma ta, ina zaki je haka da safe? Ban kalle shi ba nace zan je wurinka ne dama. Murmushi tare da cewa kuma gashi ni ma na zo wurinki. Ya kenan? Babu wani damuwa, za mu iya magana ma'ana. Mu dai shiga daga ciki zai fi ko? Ya faɗa yana kallo na. Gyara tsayuwa ta ne tare da cewa ka yi haƙuri, gaskiya na fito ba zan koma ba. Yana ƙoƙarin buɗe bakin shi ya magana nace ka yi haƙuri dan Allah, ban san magana ta yi tsawo. Na wuce. Ina ƙoƙarin tafiya ya ce dan Allah tsaya ki ji mana. Tsayuwa ne ba tare da na juyo ba. Dama cewa zan yi in an jima in kina da hali za mu je wurin Alhaji, ya ce na son ganin ki. Ba tare da na juyo ba na ce wani Alhaji ne? Mai gidan nan, na bashi labarin ki, shi kuma ya matsa sai ya ganki.
Sai da ni shiru na wani lokaci, sannan na ce wurin ƙarfe nawa za mu je kenan? Yanzu ma dan zaki fita ne da mun je, saboda ba a gida ya kwana ba, ina nan bayan gidan nan. Yana tare da baki da suka zo wurin shi, manyan alhazawa ne masu kuɗi da suka amsa sunan su kuɗi. Dan mugun murmushi ne a cikin niƙaf ɗina, sannan na ce to kai ya magana kuɗin da zaka bani ne? Suna cikin mota, mu je. Murmushin zalunci ne irin wanda na ga mugu duk yana yi. Cikin motar shi ya ɗauke ni, muna shiga cikin motar na yayi niƙaf ɗina tare da kallon shi, sannan na ce ni ko in tambaye ka mana. Tambaye ni mana, ya faɗa daidai lokacin da ya fara tafiya da mota. Shiru ne ban sake magana ba. Shi ne ya gaji da shirin ya ce kin yi shiru kuma. Eh, zan tambaye ka amma ba yanzu ba. Dan na ɗauka baka son tambaya da surutu ne kamar yadda ni ma bana so. Amma tunda ka bani izini zan riƙa tambaye ka a duk lokacin da tambayar ta zo min. Amma dai ya sunanka? Murmushi yayi sannan ya ce sunana Umar. Gyara zamana na yi tare da cewa me yasa babanka ya saka maka suna Umar ne? Dariya yayi sosai tare da cewa sunan ubangidan shi ne. Zai ci gaba da rattabo min bayani na dakatar da shi ta hanyar cewa bar min bayanin haka, zan tambaye ka wani lokaci. Babu gaddama ya kame bakin shi ta hanyar yin shiru. Har muka isa bakin gate ɗin gidan, babu wanda ya sake yin magana daga ni har shi. Wani yayi migadi ya buɗe muka shiga. Gida ne haɗaɗɗen gida na 'yan gayu, ya sha ado da shuke-shuke da fulawoyi. Daga gefe kuma wasu irin lafiyayyen dawaki ne tsaftatattu kuma ƙosassu aka ɗaure. Sai tattabaru masu kyau wanda suke sauka ƙasa lokaci-lokaci su kuma tashi sama fiyar lokaci-lokaci. Gaskiya dokunan sun burge ni sun kuma bani sha'awa. Amma da na tuna duk yana son doki, yana ƙaunar doki a rayuwar shi, sai kawai na ji dawakan nan sun fita daga raina. Sai ma zuciyata ta fara tunanin ta ya zan iya kashe su. Domin na tuna cewa duka ya faɗa cewa yana son doki ko ba nashi ba ne. Lalle ni kuma na tsani dawakai. Mu je, Umar ya faɗa da ya gaban da alama fita daga cikin motar. Fitowa ne tare da cewa Umar, waye yake kiwon dokuna? Wallahi na ubangidan Alhaji ne, ya bani amsa ne a lokacin da muka fara tafiya. To shi Alhajin duk kuɗin shi kenan yana da ubangida shi ma? Umar ya ce eh mana, ai ubangidan nan shine duk wata ƙaryar shi.
Shine ya ɗaure masa gindi ya tsaya masa, sai da ya tabbata Alhaji ya zauna da kafafun shi. Gaskiya mutumin kirki ne sosai. Da yana harkan mata, na tabbata idan na haɗa ki da shi, yarinya, da kin warki. Ba ke ba talauci. Ba ke ba, da kabzar aku da talauci ya ƙare. Maganar Umar ta ƙare ne a daidai lokacin da muka shiga falon gidan. Katon falo ne mai girman gaske, sai wata irin danƙarerriyar TV. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin TV mai girman ta ba. Ko da yake ma ina naje ina na sani a wannan lokacin. Sai ba gidan su Dukku, shi ma na ga tasa TV babba ce, amma ban da nutsuwar gane wacce ta fi girma. Bin falon ne da kallo. Ɗan rantsa idona ne na buɗe tare da ƙara ɗora idanuwa a saman hotunan da ke falon. Tabbas idan ban manta fuskar Dukku ba, wannan shine Dukku, mutumin da na tsana nake son ganin bayan shi komai daren daɗewa. Dan ina siya wa babana gida, Dukku shine mutum na farko da zan fara sabautawa rayuwa a duniya. Mu je, suna ciki, Umar ya faɗa tare da katse min tunanina. Sauki niƙab ɗina ne na rufe fuskata, sannan na ce mu koma gida. Zai tambaye ni dalili, na ce kawai mu koma, za mu yi magana da kai daga baya. Haba Sultana, har mun shigo wuri zaki ce mu koma? Kallon Umar ne sannan na ce, tunda na zo da kaina ai ka san zan sake dawowa ko? Ina faɗin haka ne gaba abuna. Ina fitowa idanuwa na suka cika da hawaye. Tun ranar da Dukku ya ajiye ni a ƙofar gidanmu ban sake tunanin shi ba sai ranar da Umar ya kira ni da ammata. Ban san ka Dukku, na tsana duk wani sunan da ya fara da kalmar D. Insha Allah ni zan zama ajalinka, kuma ta hanyar da ka baka azabtar da ni, to ni ma ta hanyar zan rama abin da ka mun. Yanda ka sumar da ni, ni kuma sai na kashe ka. Babana ya ci darajar mahaifina ne shi, zan tara mishi dukiya ta hanyar karuwanci. Zai ci ya ci bilis, amma wallahi kai Dukku ba za ka ci banza ba. Fitowar Umar ya sa na saita kaina, na buɗe mota na shiga, domin ya buɗe min ita tun lokacin da ya fito. Za ku ji dalilin da ya sa na fasa shiga ciki. Umar kaɗai ya san fuskata, kuma yau ya zama min wajibi na bar gidan karuwai. Domin wannan kwanakin su ne kwanakin da na iba zan yi a gidan karuwai. Na ga abin da nake so na gani, na ji kuma na gani, ni ma zan yi gaba don ni ma in dogara da kaina. Muna fitowa yayi hanyar gida, na ce dakata ka ajiye ni a nan. Ina zaki je ne? Ya tambaye ni. Ban bashi amsan tambayar shi ba, na ce masa ga makullin ɗaki na, ka sa a gyara min. Ba ni kuɗin, zan je in haɗo makaman yaƙi. Me makaman yaƙi kuma? Ba tare da na kalle shi ba na ce ai ka san ba a shiga gida dole sai da sallama. Gida ba shara ai baya daɗin zama. Na ciki bai san akwai na waje ba idan ba ya kwankwasa ba. To haka ba zai yiwu ba wani ya ci abinci ce kai ya ci mawa. Kai dai ba ni kuɗi kaji, idan na dawo zan baka bayani. Kuɗin ya ɗauko ya bani. Bayan na amsa na ce samu ka rubuta min nan baka. Idan zan dawo zan kira ka, ka zo ka taho da ni. Yau ina wayarki ne? Ban da waya, amma ka rubuta min zan samu aro na kira ka. Rubuta min yayi a jikin takarda ya miƙo min. Amsa ne na fito daga mota tare da cewa sai mun yi waya. Sai da na daina hango Umar sannan ni ma na ɗibi tawa hanyar na shiga duniya. Tafiya ne mai tsayi ba tare da na san inda zan je ba, sannan na tsaya a wani shago na samu aron waya. Lambar Umar na ba su sannan na ce su saka su kira shi. Amsa mai shagon ya sa lambar ya kira. Babu wani ɓata lokaci aka sada ni da Umar. Sultana ce, na faɗa a lokacin da Umar ya ce hello. Oh, kin gama ne? Ya tambaye ni. Maimakon da bashi amsa sai na kece da dariya kamar hauka sabon kamu. Me ya faru ne? In ji Umar. Sai da na gaji da dariya dan kaina sannan na ce darasi. Yau na tabbatar ni bariki tafi ni tabbas, na tafi na bakka. Wannan makullin ɗakin da ka bani ne shine na dawo muku da kayanku. Amma zan baka sako a gurin duk tunda ka san shi. Ka faɗa mishi cewa Sultana ta ce za su gauraya. Ina faɗa haka na yanke wayar na mayar da ita ga mamallakinta ne gaba abuna. Wata irin zufa ta keto wa Umar, maimakon salati sai a shari'a. Ya fara luluka shari'a tare da yiwo waje da gudu. Yana cewa amma lalle yarinyar nan ni za ta damfara? Wato wani ba zai ci abinci ce ka yi cima ba. Wato ni ne abinci ita ce bakin. Ni zaki ciki gudu? Kuma hakike cewa mai gida duka zaki gauraya da shi? Kai wallahi idan na yadda shege ne ni. Kuma yanzu zan kira duka zai ci abu kazar ubanki. Ki ci 100,000, zan ci miliyan daga jikinki. Jikin shi na kirma ya fara kiran wayar Duku har ta tsinke bai ɗauka ba. Ƙara kiran shi bai ɗauka ba. Ci gaba da kiran wayar babu ƙaƙƙautawa. Sai da ya kira Duku ya kai so 10 sannan miskilin ya ɗauki wayar. Ya aka yi ne? Shine tambayar da Duku ya wa Umar. Cikin tausasa lafazan shi ya ce, ranka ya daɗe, ka san wata yarinya Sultana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duku ya faɗa ran shi lokacin da aka ambaci sunan Sultana. Me ya faru ne? Duku ya tambaya. Umar ya ci gaba da cewa, ranka ya daɗe, yarinyar nan yar damfara ce. Ta zo nan gidan yanci ne, gidan karuwai suke cewa gidan yanci. Dan idan aka kira karuwai din haka babu daɗin ji. Shi yasa su gogaggun ƴan bariki suke kiran gidan da sunan gidan yanci. Wata irin zuba ta tsatsafo Duku, amma ya shiru yana sauraron Umar. Ranka ya daɗe, kwanan ta 4 a gidan yanci. Shine yau ashe ta shirya guduwa, ta rena min hankali ta amsar min kuɗi har ₦100,000 akan za ta bani tukuici, ma'ana za su yi iskanci. Wai kuma saboda ta ɗauki ni sakare, wai ta yi min waya in faɗa maka wai za ta gauraya da kai. Sai da Duku ya goge zufa sannan ya ce, ka yi haƙuri zan biya ka kuɗinka. Ai ranka daɗe, ni ba kuɗin ba ne ya fi damuna, mummunan magana da ta faɗa akan ka ne. Bayan za ta gauraya da ni, ta ce maka wani abu? A'a, ba ta ce komai ba, amma ina ruwanta da kai? Tana da dalilin da na faɗin za ta gauraya da ni. Ka fita harkar yarinyar nan, zan tura maka kuɗinka. Kar ka ma sake ka ce za ka sake tashin wata magana, kuma kar ka sake ka neme ta. Umar ya ce, mai gida, za fa ta gauraya da kai ta ce, ka kuwa san abin da gauraya take nufi? Duk ya ce ta gauraya da ni ɗin, ina ruwanka? Da kai ta ce za ta gauraya? Shiru Umar ya yi. Tsaki duk ya da niyyar kashe wayar. Umar ya ce ranka ya daɗe, ni dai idan kai ne zaka biya kuɗin nan na yafe maka su. Duk ya ce ita zaka yafe ba ni ba, tunda ni ban ci maka ba. Ta ci albarkacin ka na yafe mata. Na gode, shine abin da Duk ya faɗa tare da kashe wayar shi. Me ya tsakanin Dukku da yarinyar nan? Shine tambayar da Umar yake wa kanshi, wanda ya rasa mai bashi amsar tambayar. To yaushe mai gida ya fara harkar mata ne?
Dariya ya tare da cewa, shegiya duniya, mata bala'i ne. Wato duk musuluncin mutum da kawaicin shi, babu ustaz babu mahaukaci, kowa dai ya san darajar ku. Ai dole na yafe 100,000, na san wasu miliyoyi ne zan amsa. Ina ma zan ga yarinyar nan, da na tambaye ta me tsakaninta da Dukku. Me yasa zaki haka? Me zaki tsinta a harkar karuwanci ban da wahala? Me yake so ne? Me kika rasa? Kuɗi ba damuwa ba ne. Da zan ga gida na wadata ki da dukiya sai kin dinga jin ƙyanƙyamin kuɗi. Kamshin sa ma idan kika ji sai ya riƙa tayar miki da zuciya. Ke kuma duniya kike so? Jinjina kan shi tare da cewa, Allah ya sa miki nutsuwa ki dawo daga rakiyar shedan. Allah ya haɗa da ke Sultana in baki haƙuri in kuma nemi yafiyarki. Mutane suna min bahaguwar fahimta. Yanda yake kallo na ba haka nake ba. Kuna min wani tunani na daban bayan ba haka duka yake ba. Duk abin da ya faru tsakanina da ke wallahi ganin shi nake kamar wasa. Ban sanya aka nima na kuma kamar wani sakare ba wallahi. Allah ya tsare ki fadawa halaka. Idan har kika fada harkar karuwanci na cuci rayuwata da zuri'ata da ban ma fara tunanin auren ba. Farin ciki kamar in tashi sama, yau gani ga ₦100,000. Kuɗi suna da daɗi. Gaskiya da farko dai sai na ci kaza. Sannan na gano wani abu ɗaya da maza suke so a tattare da mata. Suna son ƙosasshiyar mace, suna son tsaftatacciyar mace, sannan suna son mace mai aji, sannan suna son mace ma'abociyar ƙamshi, mace mai iya soyayya da tattali. Ina zan nufa yanzu? Lalle idan na shiru da maganar nan ban faɗa wa mahaifin Dukku ba har ya gano wani abu, lalle zan fuskanci barazana daga ni har mahaifina. Kila ma ya kore mu. Ya zama wajibi na je na faɗa masa halin da Dukku yake ciki. In ya so zai yi binciken abin da ya haɗa shi da yarinyar. Umar yake magana duk abin ya zo ya dame shi. Yana mamakin abin da ya haɗo Dukku da mace har take faɗin za ta gauraya da shi. Dukku mai zafi akan mata ya aka ya koma mai sanyi. Wuta ne mai tsananin ƙuna gaske ga duk macen da ta matsa masa. Babu abin da ya tsana a duniya irin mata, amma wai shine yake godiya akan mace? Wace ce ita? Me tsakaninsu ne? Ka yi shaye-shayenka ne Umar, shi yasa ka manta wace ce Sultana. Tsohuwar unguwarmu ta farko na koma, inda duk ya ta siye siyan gidajen da muke kamawa haya. Gida mai sauƙin kuɗi na samu na kama ɗaki ɗaya. Bayan na biya kuɗin ɗaki, na tafi kasuwa na siyo ɗan abin da ba za a rasa ba na amfanin yau da kullum. Na daɗe sosai a kasuwa, saboda duk abin da na san zan nema sai da na tabbatar na siya, saboda ni rayuwata ta duniya babu abin da na tsana irin aro. Ba na son na takura, shi yasa zan yi ƙoƙari na haɗa kadarata don na samu kuɗi. Umar durƙushe a gaban mahaifin Dukku, kan shi a ƙasa kamar sabuwar amarya a daren farko. Dadi kuwa gaba ɗaya yanayin fuskar shi ya sauya zuwa damuwa, bayan ya gama jin magana da Umar ya zo da ita. Shi ba ya hana Dukku ya magana da mata ba ne ko wani abu. Shi baya so da yake shiga damuwa har wani abu ya zo ya same shi. Kuma idan yau Dukku magana aure sai ya ce shi yaro ne a bari sai ya ƙara girma. Ga Umar ya zo ya faɗi ƙarya da gaskiya dan dai kawai a bashi wani abu. Wannan fada ce ko kuwa maula ce? Kallon Umar Daɗi yayi sosai sannan ya ce kirawo min shi. Umar ya kira Dukku ya fi so a irga amma bai ɗauki wayar ba. Ganin haka yasa Daɗi ya fara kiran Dukku da kanshi. Shi ma bai ɗauka ba. Jinjina kai Daɗi ya tare da tura Dukku sako kamar haka. Babana, idan ka gama abin da kake ka kira ni. Umar ko yana tashi daga wurin Daɗi ciki ya wuce inda iyayen shi suke. A gidansu Dukku Umar da iyayen shi suke da zama. Suna ƙarƙashin su Dukku ne. Kuma Umar shine mutumin da ya Bello jagoranci aka kawo ni wurin Dukku. Ni da daddare na gan shi amma Allah ya sa na gane shi duk da jakanci na. Amma shi ya kasa gane ni kwata-kwata.
Umar bai daɗe da tashi ba, kiran Dukku ya shigo cikin wayar Daɗi. Da farin ciki Daɗi ya ɗauki wayar tare da cewa, ina ka shige ne? Ko kana tunanin sarkata ne? Ya faɗi magana cikin sigar zolaya. Dan gyaran muryar Dukku ya tare da cewa, barka dai ni. Ya gaishe da Daɗi don kawar da waccan maganar. Amsawa Daɗi ya saka gaisa cikin farin ciki da soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Bayan gaisuwa Daɗi ya tambayi Dukku labarin yarinyar da Umar ya zo mishi da ita. Me tsakanin su kuma me gaskiyar labarinta? Daɗi ya ƙara da cewa, ban so soyayya ta yi min wasa da rayuwata, domin duk abin da ya taɓa hanci ido ruwa yake, to duk abin da ya taɓa gani ya shafa. Me ya haɗa ku har take zagin ka? Gyara zama Dukku ya sannan ya ce, ba komai. Kuma ma ai bata zage ni ba Daɗi. Duba babana, yaushe ka fara ɓoye min abin da ya shafe ka? Ni zaka juya wa baya? Me zaka ɓoye min bayan ka san ni bana ɓoye maka komai? Faɗa min abin da ya dame ka, mi damuwar tare. Dadi ya ce kai nake saurare babana, ka ji tsoron Allah ka faɗa min abin da yake damun ka idan har kana so ne bacci a daren yau. Har yanzu duk bai yi magana ba kuma bai kashe wayar ba. Dadi ya ƙara cewa ka ji tsoron Allah ka faɗa min gaskiya, ƙarya ba halinka ba ne, kuma masu sunan manya ba sa faɗa abin da ba gaskiya ne ba. Gaskiyar mahaifina da amana irin tashi yasa na sa maka sunan shi, saboda kwaɗayin kai ma ka zama mai gaskiya da amana kamar shi. Kuma ina fatan ka zama mai adalci ko bayan bana duniyar nan. Ina so ka zama jigo ga ƴan uwanka ka tausaya musu, ka karɓi damuwarsu ka saka su farin ciki, kar ka bar su su kuka rashin mahaifi. Ina ji a jikina ba zan daɗe a duniya ba. Na yi kuka kuma na shiga damuwa rashin samun ɗa namiji. Sai yanzu ne farin ciki a lokacin da Allah ya azurta ni da kai. Idan ka ga na damu da sanin abin da yake damunka, saboda in ɗora ka a hanyar da na ga za ka sauka daga kan layin gaskiya. Ina faɗa maka tawo damuwar ne don ka san abin da duniya take ciki. Cikin kama kama ya ce, Dadi ni fa ba zagi na ta yi ba. Kuma da yake magana cewa tana min rashin kunya a ina aka yi haka? Ni ba ruwana da ita. Saɓani ne kawai muka samu kuma ai abin ya wuce. Sai dai ina yi mafarkinta idan na kwanta bacci, ina jin damuwa ne idan na tuno da ita. Sai kuma ina jin kamar tana kiran sunana wani lokaci. Kuma sai in ji kamar tana tare da ni. Ina jin kamar numfashinta a jikina. Sai kuma shesheka kukanta tana dai zuwa min sosai a ranaku da dama. Shi yasa ma nake ɗan tunani, amma bayan haka bani da wata damuwa da ita. To, soyayya kake yi da ita ne? Dadi ya tambaye shi. No, ba soyayya, kawai da rashin kunya ta min ne maganin bakin tsiwa. Kamar ya?
Dadi ya sake tambayar Dukku. Shiru Dukku ya sake yi kuma rasa abin cewa. Kai nake saurari, Dadi ya faɗa. Kwashe komai Dukku ya faɗa wa Dadi, amma bai faɗa masa labarin wani abu ya shiga tsakaninsa da Sultana ba. Kawai dai ya ce ya sissiye gidajen da suke haya ne. A haka aka tsaya, ba magana yayi wani abu da ita. Nasiha Dadi ya yi ma Dukku kamar yadda ya saba. Ya ce yi ta addu'a, kuma za su taya shi har Allah ya sa ya manta da lamarin Sultana a rayuwar shi. Godiya Dukku ya ma Dadi suka yi sallama. Haka kuwa aka yi, domin Dadi ya miƙe tsaye ya sa a yi wa Dukku roƙon Allah. Dan shi a tunaninsa Sultana aljana ce. Dan haka Dadi ya tsaya akan kafafuwan shi sai da ya tabbatar Dukku ya manta da lamarin Sultana a rayuwar shi, sannan hankalin shi ya kwanta. Wannan kenan.